بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau insha Allah za mu ci gaba da karatunmu na Ihya Ulumuddin na Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali. A wannan shine halaka na biyar in Allah ya dace cikin wannan karatu. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. A wannan halakan yau al-Imam Ghazali yana magana a cikin fadilatu at-ta'lim, wato bayan yi magana a fadlul ilmi, ya zo ya yi magana a fadlul ta'allumi, yanzu kuma yana magana a fadlul ta'lim, domin ba za a karantar ba sai an yi karatu. Al-Imam Ghazali, Allah ya saka masa da alkhairi, ya nuna mana muhimmancin ilimi, ya kawo ayoyi a usulinsa, ya bibiye su da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da athar daga salihai magabata, wanda yake nuni da muhimmancin karantarwa da kasancewansa mafi girman aiki. Ya ishi karantarwa ya zama mafi girman ayyuka, kasancewansa shine aikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa wa manzanninsa. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana cikin hakkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. A wannan yana nuna mana cewa wato karantar da littafai, karantar da ilimi shine babban aikin manzanni, aikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi masu a tsakanin dukkan ayyuka. Da wani abu wanda ya fi ilmantarwa muhimmanci, da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓar wa manzanninsa wannan, saboda su ne mafi soyuwan bayansa a wajensu. Ya ishi ilimi da ilmantarwa girman matsayi a wannan zaɓi mai girma na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake faɗin: ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Ud'u ila sabili rabbika, kai kira zuwa ga hanyar ubangijinka. Shi ma wannan karantarwa ne, domin ana kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar karantarwa da nuni da abin da hanyar Allah subhanahu wa ta'ala ya bambanta shi da sauran hanyoyi. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Al-Imam Ghazali ya kawo ɗaya sashin na wancan ayar ta suratul Tauba: wa ma kana mu'minuna liyanfiru kafatan falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din. Janibin karatu kenan. Wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhim, dan zama masu gargaɗi, masu karantarwa ga mutanensu. Anan ana nufin ga mutanensu a babin wato khasatan wali al-insaniyati wal bashariyati amatan, su zama masu gargaɗi ga mutane idan sun koma zuwa gare su. Watan dai babin karantarwa kenan. Ya kawo wannan aya, sannan ya kawo ayan suratul Ma'ida, suratul Ali Imran, suratul Ali Imran, wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mummunan makoman ahlul kitabi saboda kasancewansu sun ki karantarwa. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba la tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna fanabadhuhu wara'a zuhurihim washtaraw bihi thamanan qalila fa bi'sa ma yashtarun. Ba su sami wannan mummunan makoma, ba su sami wannan taɓewa ba, ba sai da suka mayar da suka watsi da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala na karantarwa a cikin al'ummominsu. Wannan duka yana nuna mana girman karantarwa. Sannan kuma har yanzu wannan akila wata ishara ce ta cewa ahlul kitabi ba su zama suna da fifiko akan sauran mutane wanda suke magabata ba kafin zuwa musulunci, sai kasancewa an ba su littafi kuma an yi masu umarni da karantarwa da wannan littafai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su. Bayan ayoyi da al-Imam Ghazali ya kawo, ya kuma kawo hadisai da dama masu inganci, kamar hadisin Muslim na idan mata ibnu adama in qata amaluhu illa min thalathin: ilmun yuntafa'u bihi, aw sadaqatun jariya, aw waladun salihun yad'u lahu, aw sadaqatun jariya, aw sadaqatun jariya, aw waladun salihun yad'u lahu. Idan dan adam ya rasu, ayyukansa duka suna yankewa banda abu uku. Na farko a cikin waɗannan abubuwa uku shine ilimi da zai bari a ci gaba da amfani da shi. Shi yasa malamai, kamar da shi kan Imam Ghazali ya kawo, suke son su ga sun samar da wanda suka amfanar, sun ilmantar da wani domin ya ci gaba da isar da abin da su ma suka amfana da shi, suka karanta, don shi ma ya ci gaba da karantarwa. Malamai suna da hirs su ga suna karantarwa. Yana ya kawo kissan Ata, wata rana ya shiga wajen Sa'id ibn Musayyab, ya same shi yana.
Yana kuka, ya tambaye shi, me yasa kake kuka? Ya ce mutane sun daina zuwa neman ilimi, mutane sun daina zuwa tambaya, mutane ba sa zuwa karatu. Wannan ba ƙaramin babban musiba ba ne a wajen malamai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ilimi, sannan kuma mutane ba su muhimmanta wannan ilimi, sun shagala da duniyarsu, sun shagala da abubuwan koma bayan ilimi, su zama ba su muhimmanta zuwa neman wannan ilimin ba. Duk malami yanda yake son alkhairin sai zama bai, wanda yake son alkhairin sai zama bai yanke ba, to babu shakka zai so ya zama ya barfin wannan ilimin ko da cikin mutum ɗaya ne, wanda shi kuma albarkarsa, domin yawan almajirai ko yawan masu karɓar ilimi ba shi ne alaman ɗaukaka ko karɓuwar malami ba. Akan samu manyan malamai wanda kila almajiri ɗaya ko biyu suka tarbiyyanta, amma dalilin wannan almajiri ɗaya ko biyu sai alkhairin su kuma in Allah subhanahu wa ta'ala ya so ya yaɗu cikin duniya, ya yaɗu mai faɗi. Malamai suna yawan ba da misali da Imam Shazali, wanda yake almajiransa gaba ɗaya a lokacinsa ba su wuce a mutane ɗaya ko ƙasa da 100, ana cewa ba su wuce 40 ba. Amma Imam Shazali ɗin wannan almajiran nasa 40, bayan komawa su zuwa ga Allah akwai wanda cikin su suka karantar da dubban ɗaruruwan almajirai. Saboda haka yawan almajirai ba shine alaman kabul a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ko karɓuwa na aikin malami ba. Shi dai abin da ake nema shine albarka na wannan ilimi. Ya kawo kisan Sufyan Thauri, Allah ya kara masa yarda, wanda ya je Asqalan, kamar yadda muka sani, ɗaya daga cikin amalin Falastin, a garin ne a bakin ruwan Falastin, inda garin su babban malamin hadisi al-Imam Ibn Hajar, Allah ya kara masa rahma. Ya zauna a garin kwana ɗaya biyu bai ga almajiran ilimi sun zo wajensa neman ilimi ba, sai yake ce musu, kai, ku nemo min abin hawa wanda zai ɗauke ni ya raba ni da wannan garin, saboda gari ne da ilimi ke mutuwa a cikinsa. Duk garin da almajiran ilimi babu zuwa a su tambaya, to babu shakka wannan gari ne da ilimi ke mutuwa a cikin shi, don haka ba zan iya zama ba. Al-Imam Ghazali ya kawo hadisin Mu'az ibn Jabal, Allah ya kara masa yarda, ko da yake hadisin mafi ingancin riwayansa hadisin Sayyidina Ali ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya kara masa yarda. To amma dai shi ya kawo shi a wannan riwayar na Mu'az ibn Jabal cewa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aike shi zuwa garin Yaman, yana ga mashi li an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin na'am. A ko da yake ya kawo shi da riwayan khairul laka min dunya wa ma fiha, kamar yadda nace dai riwaya mafi inganci na wannan riwaya ita ce riwayan Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yarda, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya bashi tutan Khaibar, gadan uti rayata rajulan yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbu Allah wa rasuluhu, yana gaya masa li an yahdi bika Allahu rajulan wahidan khairul laka min humurin na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya baka ya shiryar da mutum ɗaya a dalilinka ya fi maka jajjayen raƙuma, tarin wato garken jajjayen raƙuma a matsayi. Wannan da ana nufin wasan tarin abin duniya. Allah subhanahu wa ta'ala ya zama ya ilmantar da mutum ɗaya, ya shiryar da mutum ɗaya a cikin ko da matsala guda ɗaya ne, ya fi maka alkhairi a wannan. Wani na nuna muhimmancin mu tashi mu ƙara ba da himma wajen ganin mun isar da gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon isarwa. Kuma sannan shi ilmantar wannan ba ga yawancin mutane sukan ce ba su yi karatu ba, shi mutum yana ba da abin da ya ɗauka ne. Da a ce mutum ba zai karantar ba sai wanda ya gama ƙoshi a cikin ilimi, to ba lallai ba za a sami malami ba gaba ɗaya. Kowa yana ba da gwargwadon abin da ya ɗauka ne, gwargwadon abin da ya samu. Wannan kuma baya karo da hadisin da shi kan shi al-Imam Ghazali ya kawo shi, inna Allah la yanza'u, ya kawo da la yanzi'u al-ilma intiza'an yantazi'uhu min an-nas ko intiza'an min an-nas. A dai riwayan shi mafi shahara da muka sani, muttafaqun alaihi, ko da yake ma duka dai ashabu sihah sun ruwaice shi banda Abu Dawud ina zato. Inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min qulubil ibad, walakin Allah yaqbidu al-ilma bi qabdi al-ulama, hatta idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fa'atu bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. Allah subhanahu wa ta'ala ba yana karar da ilimi ba ne ta hanyar wato mutum yana da ilimi yau sai waye gari ya zama jahili, ko mutum yana zaune kawai sai a zara ilimin daga cikin zuciyarsa. Da Allah mai iko ne akan komai, amma hanyar da Allah subhanahu wataala yake a wato rasar da ilimi a cikin al'umma galiban shine ta hanyar karar da malamai a cikin su ta hanyar wafati. Malamai sai ta karewa, idan kuma malamai suka rasu shikenan mutane sai su ɗauki wanda bai kai ba, sai su naɗa mashi rawani, sai su naɗa mashi rawanin malami ɗin, sai ya zauna a kujerar malamin, shi kuma ya ce ya zama malami.
Kamar dai misali irin tsarin da ake bi na naɗa halifofi ko da ba su cancanci sifofin waɗanda suke halifantaka ba. Idan sun cancanci sifofin waɗanda suke halifantaka, ko sun yi sairinsu, ko suna da gado, ko suna tafiya a kan layinsu, wannan shine abin da ake nema. Kamar yadda muka faɗi a halaka ta gabata, al-ibnu in hadha ma qad kana ha'izahu min al-ma'ali abu haqqan nasaba. Amma ba kawai shikenan mutum saboda wani wata dangantaka da jini ko wata samuwar dangantaka da an ce wancan babban malami jagora cikin al'umma ya kawo, shikenan a ɗauko mutum ba tare da lura da cancantansa a aje shi a matsayin wancan bawan Allah ba. Wannan yana cikin manyan hanyoyin da Allah subhanahu ta'ala yake zara ilimi, yake zara shari'a. Idan an zara ilimi kuma an zara shari'a cikin al'umma, domin ilimi shine shari'a. Al-Hasan wata Albasari yana faɗi cewa idan ba dan ilimi ba da al'umma sun zama kamar dabbobi, da ba su da bambanci da dabbobi. Don haka ilimi shine shiryar al'umma. Allah subhanahu ta'ala idan ya so al'umma da wato rasa ilimi wanda yake kuma a ƙarshe zai zama halaka gare su, shine ta wannan hanya sai ya zama malamai suna ta rasuwa, mutane suna ta ɗaukan jahilai a matsayin malamai, shikenan su kuma sai su riƙa musu fatawa ba tsoron Allah ba ilimi, suna kunyin su ce ba su sani ba, sai su riƙa fatawa suna ba da fatawa. Da ma sun ɗauki wancan shawara na wancan bawan Allah da yake faɗi wa lazimi sun ta santa illa ma khiratul khalqi illa suhbatul fuqara, ma ladhatul aishi illa suhbatul fuqara hum salatin was-sadatu wal umara. Haka a ƙarshe yana wa lazimi santa illa in su'ilta faƙul la ilma indi wa kun bil jahli mustatira. Wannan a nan ana babi ne na idan mutum ya zama a babin fardu kifaya, wato ya zama ilmantarwa fardu kifayatin ne, ko a'a ya zama ilmantarwa a abin da bai sani ba ne. Duk da nan wa'azin samta a kan koda ya sani ne ya tawaburu, ya zauna ya bayyana rashin sani. Idan ya zama akwai wanda zai ilmantar da al'umma, wato gudun kada mutum ya dinga kuma tabajjuhi da ƙoƙarin hubbur ri'asa da abin da ya ta'allaka da wannan na son bayar da fatawa ko son tasabdur da ilmantarwa da abin da suka ta'allaka da shi. Al-Imam Ghazali ya kawo hadisin, shahararren hadisin nan na Al-Bukhari da Muslim, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la hasada illa fi ithnatayn wa fi wata riwaya illa fi ithnayn. رجل آتاه الله حكمة يقضي بها في الناس ويعمل بها, ورجل آتاه الله مالا فسلطه على هلكته وهو ينفقه بالليل والنهار. Babu hassada sai cikin abu biyu. Wannan a nan hassada babu shakka an san ana nufin gibba. Bambancin hassada da gibba shine hassada shine ka riƙa fatan gushewar ni'ima ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa ni'ima, kana ganin cewa ai ba shi Allah ya kamata ya ba ba, kai ya kamata ya ba, dan haka Allah ya ƙwace ya baka. Kamar dai mutum yana nuna Allah bai iya aji a wani ya billah ni'imansa inda yake so ba. Amma shi girba shine ka riƙa fatan ka yanda Allah ya yi mawa ne da ma kai ma yi maka irin wannan, ba tare da Allah subhanahu wa ta'ala ya gusar masa da tasa ni'imar ba, ya barka da ni'imanka, shi ma ya bar shi da ni'imansa, ya bar shi da ni'imansa kuma yi maka, saboda taskar Allah a na bayarwa baya iya baya karewa da bayarwa. Allah subhanahu wa ta'ala bayarwa baya rage taskarsa, baya rage tekunsa na kyauta. Saboda kai ma Allah subhanahu wa ta'ala ya maka irin abin da ya masa. To a irin wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin abubuwa biyu ne kadai ake yi: mutumin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa ilimi kuma yana aiki da wannan karatun, ba malamin da baya aiki da karatunsa ba, yana aiki da karatu kuma yana ilmantar da mutane a wannan ilimi da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, da mutumin da Allah ya baiwa dukiya, shi kuma ya bashi iko kuma bai sa shi ya zama ma'aji ba akan dukiya, ya bashi ikon ciyar da wannan dukiya a abubuwan da za su kafar da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan biyu su ne abubuwan da suka kamata mutum in zai yi gibba ya yi gibba a kansu. Ko da yake a nan a cikin usul kuma idan muka koma ba za mu ce ba za mu yi aiki da dalilin khitab ko mafhumul mukhalafa mu ce babu wani abu kuma banda wannan da yake kamar yadda muka sani dama mafhumul mukhalafa yana da sharuɗa, duk da wani yana cikin mafi ƙarfin mafahim shi ne mafhumul hasri. To amma da duk da haka yana da sharuɗa da ake aiki da su. Daga cikin sharuɗin shine kar ya zo a babin kamar ta'akidi ne ko tsananta yabo ko makamancin wannan kamar yadda ya zo a nan. Da haka wanda Allah ya ba ikon dukkan aikin alkhairi za a iya gubba gare shi, da za a ce a Allah subhanahu wataala ya hana kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, sai cikin abubuwa guda biyu ba.
Bayan hadisai da dama dai da Imam Ghazali ya kawo banda waɗannan da na ambata da wasu su, ya kuma kawo afa daga salihai da dama. Daga cikin afa ɗin da ya kawo, zan zaɓi guda ɗaya saboda yanayin lokaci ya riga riske mu, shine afa ɗin Yahya ibn Mu'adh, wanda yake cewa malamai su ne mafi jin kai akan mutane, akan har mahaifansu, watan uwayensu da ubanninsu. Wato malami ya fi uwa da uba jin kai da tausayi ga mutum. Dalilinsa shine uwa da uba jin kansu ya shafi watan suna ƙoƙarin tsirar da ɗa daga wahalar duniya ne, a lokacin da shi kuma malami yana ƙoƙarin tsirar da ɗa daga wahalar lahira. Wannan ana nufin uwa da uba mujarradan, amma uwa da uban da suka ɗauki aikin su da Allah subhanahu wataala ya ɗaura musu, ko an kusa kuma ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara, to wannan babu shakka a su ma suna da irin wancan lada na malami, kuma suna da wannan lada na uwa da uba. Allah subhanahu wataala ya taimake mu ya sada mu kuma a halaka ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.